Suratul Kahf tana daga cikin surori da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kansu wajen samun dukiya, wajen samun arziki, wajen samun wadata, wajen samun rufin asiri a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Tana da ayoyi 110 wanda za mu yi bayanin yadda ake yin ta domin samun ɗaukaka ko samun dukiya a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifiyoyinta suna da yawa, amma za mu yi bayani akan kaifiyarta guda ɗaya, wanda alfarman manzan Allah, duk mutumin da yake son Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi, duk mutumin da yake so Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi arziki na halal mai amfani mai albarka wanda zai ɗore, ka taimaki al'ummar manzan Allah da wannan arzikin, ka taimaki kanka da ‘yan uwanka, arziki na halal malam, to ka tsaya ka yi wannan sirrin, zai yi matuƙar taimaka maka dalilin Annabi Muhammadu. Da ni da ku gaba ɗaya mun yi imani da Allah, mun yi imani da cewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baya yin magana don sarransa, kuma shi rahama ne ga al'ummarsa. Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar in huwa illa wahayin yuha ne, baya yin magana sai an masa wahayi, an ce ya ce kaza sannan zai faɗa. Saboda haka wannan sirri ne mujarrabi ɗan uwa, ko ka yarda ko kakka yarda, sirri ne mujarrabi. Saboda haka za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. Kafin mu yi bayani, a taimaka a yi sharing, al'ummar manzon Allah su amfana. Izinin sirrin ayi wa Annabi salati, mu kuma ayi mana addu'a. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ali wa sabi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah, wala haula wala quwwata illa billah alil azim. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka take sanar da mu fa'ida na yin Alkur'ani. Cikin yardar Allah za mu yi bayanin yadda kaifiyar aikin take. Malam, ana tashi da daddare sai a yi sallah raka'a huɗu. Idan aka yi sallah raka'a huɗu, Fatiha, Alam nashraha, Fatiha, inna anzalnahu, sai a yi sallama. Fatiha, iza ja'a, Fatiha, qul huwa, shi ma sai a yi sallama. Malam, kai wa Annabi salati, kai istighfar, kai la ilaha illallah domin samun a wata ƙofa ta karɓar addu'arka a gurin Allah subhanahu wataala. Sai ka karanta Suratul Kahf kafa uku. A ta farko ana karanta duk aya sai a karanta Alam nashraha kafa ɗaya duk aya. Kamar in ka ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, sai ka ce alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab ila rabbika farghab. Sai ka tafi aya na biyu. Idan ka kai wannan ta farkon, ta biyu sai ka karanta iza ja'a kamar yadda muka faɗa. Idan ka karanta iza ja'a, ita ma misali duk aya ɗaya sai ka karanta iza ja'a kafa ɗaya. Ta uku duk aya ɗaya sai ka karanta Fatiha kafa ɗaya. Malam, kai kamar kwana 3 ko sati ɗaya kana wannan sirrin, za ka ga abin da muka faɗa maka ko fiye da abin da muka faɗa maka dalilin Annabi Muhammadu. A rinka yin sadaka, a rinka yawaita istighfar. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu baki ɗaya. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, sai Allah ya haɗa mu a karo na gaba. Haza wassalam, na barku lafiya.